لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ine muku sallama irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri wanda na yi bayani tun a shirin da ya gabata cewa shiri ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda aka yi mishi take a cikin harshen Larabci aka ce mishi li'annakallah, wato kai ne Allah. Hanya ce da za mu san Allah, hanya ce da za mu san yadda sunayen Allah ko ma'anonin sunayen Allah da sifofin Allah suke. Hanya ce da za mu san sunayen Allah da ma'anoninsu ta yadda za mu roƙi Allah da su, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Hadisin da na tsaya ina bayanin shi a wancan zama da muka yi ban gama ba, na yi alkawari cewa a wannan zaman zan ƙare shi bayaninsa. Hadisin da ya tabbata ingantacce a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Lallai a cikin sunayen Allah akwai wasu sunaye 99, 100 ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye wa'innan sunayen ya shiga aljanna. A wancan zaman na yi bayani akan kiyaye sunayen Allah. Ana kiyaye sunayen Allah ne ta hanyar haddace su, ana kiyaye sunayen Allah ne ta hanyar sanin ma'anoninsu, ana kiyaye sunayen Allah ne ta hanyar idan za ka yi roƙo ka sanya kowane suna wato kwatankwacin bukatarka. Kana neman arziki misali, ka kira Ar-Razzaq. Kana neman gafara, ka kira Al-Ghafur ko Al-Ghaffar. Kana neman Allah tabaraka ta'ala ya mulmulu maka wata kyauta babba, ka kira misali Al-Karim da sauransu. Kana neman rahama ne, ka kira Ar-Rahman Ar-Rahim. Wannan ma yana ɗaya daga cikin ma'anan kiyaye sunayen Allah. Yan uwa masu albarka, idan ba a manta ba, a wancan zaman sai na ce akwai wani irin tunani da ya bi cikin mutanenmu cewa sunayen Allah 99 ne. Sai na ce kuskure ne, sunayen Allah ba 99 ba ne, sunayen Allah sun fi 99. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi addu'a yana cewa Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb 'indak an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan hadisi karara yana nuna sunayen Allah tabaraka wa ta'ala sun fi 99. A cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya Allah, bayan abin da ya gabata na bayyana bukatan shi cewa shi bawan Allah ne, dan bawan Allah kuma dan baiwan Allah zuwa ƙarshe, ya ce as'aluka bi kulli ismin huwa lak, ya Allah ina roƙo ina addu'a da duk wani suna naka, samaita bihi nafsak, kai ka sama kanka wannan sunan, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da wannan sunan cikin littafi, cikin littattafan da ka aiko annabawanka da su, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani bawa cikin bayinka annabawa wannan sunan, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, ko wannan sunan Allah baka sanar da kowa shi ba, baka saukar a littafi ba, baka sanar wa wani annabi shi ba, Ka keɓanta da wannan sunan ne a cikin ilimin gaibu naka, ba wanda ya sani, kai kaɗai ka sani. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya Ƙur'ani ya zama barzarar zuciyata, ya zama hasken ƙirjina, zuwa ƙarshen hadisin. Abin da nake son in kawo, kaga ashe akwai waɗansu sunaye da Allah tabaraka ta'ala ya keɓanta da sanin su, ba wanda ya san su, kuma suna cikin sunayen Allah da sifofin shi. Kaga ashe Allah tabaraka wa ta'ala sunayen shi sun fi 99. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Allah, ina neman tsarinka, na je na jingina da yardanka, ina neman tsarin ka da ka kare ni daga fushinka. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik. Allah, ina na jingina wato da samun lafiyarka da ba da lafiya da kake yi da kiyaye wanda kake ma bayinka, ka kare ni daga uquba da kake ma waɗanda suke maka laifi. Wa bika mink, ya Allah, na jingina da kai, kai ne ƙarfina, kuma ka kare ni daga irin uquba da kake yi da irin kamu da kake ma masu maka laifi. Sai ya ce la uhsi sana'an alayk. Ya Allah, ban kai matuƙa wurin wato yabonka da kwarzanta ka ba. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ban kai matuƙa ba, ba zan kuma iya kaiwa ba. Kuma ana yaban Allah ne da sunayen shi da siffofin shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi ya ce bai kai matuƙa ba, ba zai iya kai ƙarshe wurin yabon Allah da kwarzanta shi ba da sunan shi da sunayen shi da siffofin shi ba. Wannan ke nuna sunayen Allah sun wuce 99. Sa'an nan hadisin ceto a ran tashi alƙiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa a ran tashi alƙiyama idan mutane sun shiga cikin damuwa, sun tsaya shekara da shekaru a tsaye cikin zufa da damuwa, Allah tabaraka ta'ala bai zo ya yi musu hisabi ba, duk mutane za su damu, duk a damu. Yan aljanna suna son a yi hisabi su tafi aljanna, yan wuta su ma dai ana son a zo a faɗi sakamakon kowa, yan wuta ma su ma san yan wuta ne. Za je wurin annabawa, wurin Annabi Adam, wurin Annabi Musa, wurin Annabi Nuh, wurin Annabi Isa, duk za su je wurin annabawa nan duk su ba su uzuri su ce mu ta kanmu muke yi, ba za mu iya ba. Kowa ya faɗi wani laifi da ya ma Allah, ba za mu iya ba. Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin wannan fushin ba yau. Haka annabawan suke cewa inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab ba'dahu lam yaghdab qablahu mithla lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Allah ya yi fushin da bai taɓa yi a baya irin wannan fushin ba, kuma fushin da ba zai taɓa yi a gaba irin fushin da yi yau ba. Ba za mu iya ba. Sai su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama su roƙe shi, ka je ka roƙan mana Allah a yi mana hisabi mana. Annabi sallallahu alaihi zai ce ana laha, ana laha. Zai tafi ƙarƙashin al'arshi ya faɗi sujada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuftah li ko yuftah alayya. Za a yi mishi buɗi, za a sanar da shi waɗansu sunaye da sifofin Allah da zai yabi Allah ya kwarzanta Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la uhsini hal yawm, wa'inda ban iya su ba a yau, ban iya su ba a ranan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya su, Allah tabaraka ta'ala zai sanar da su wa'innan sunaye da sifofin. A ce kaga sun fi 99. Kuma kamar yadda na faɗi a baya cewa idan ka kalli hadisai da ayoyi da suka zo suna ambatan sunayen Allah ka ƙirga su sun fi 99, sun fi 99 yawa.
To meye ma'anan hadisin baya? Meye ma'anan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wa'insu sunaye 99, duk wanda ya haddace su, ya san ma'anoninsu, kuma ya roƙi Allah da su, zai shiga aljanna? To meye ma'anan hadisin? Ma'anan hadisin, malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa a cikin sunayen Allah waɗanda ba su da adadi, masu yawan gaske, akwai waɗansu sunaye keɓantattu adadinsu 99. Idan ka haddace su, ka san ma'anoninsu, ka roƙi Allah da su, ka shiga aljanna ko za ka shiga aljanna. Ma'ana hadisin kenan. Kamar ka ce a cikin ajihuna ina da 10,000, wannan 10,000 na ajiye wannan 10,000 ne kawai din in yi sadaka. Na yi misali ne din a gane. A cikin ajihuna akwai 10,000, na ajiye wannan 10,000 in yi sadaka, baya nuna cewa su kenan 10,000 a jihuna, baya nuna su kenan. Yana nuna abin da na aje in yi sadaka adadin su 10,000, amma kila sun fi haka yawa. To ma'ana hadisin, wa'innan sunaye ko akwai wa'insu sunaye 99 cikin sunayen Allah, idan ka haddace su, ka roƙi Allah da su, ka san ma'anoninsu, ka shiga aljanna ko za ka shiga aljanna. Ma'anar hadisin kenan. Yan uwa masu albarka, lallai babin sanin Allah ta hanyar sunayen shi da sifofin shi babi ne wato mai mahimmanci ƙwarai da yawa jaba kowane musulmi ya san wannan babin kuma ya shiga ma Allah tabaraka wa ta'ala ta wannan ƙofa. Shi ya sa ma Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana da sunaye al-husna, tathniya ne na al-ahsan, wato wa'inda suka kai, wato al-husna ta'anithi ne na al-ahsan, ta'anithi na al-ahsan, wato abin nufi cewa sunayen Allah tabaraka wa ta'ala sun kai matuƙa wurin kyau, babu tawaya a cikinsu, babu aibu a cikinsu, sunaye ne mafiya kyawu na Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce fad'uhu biha, idan kun tashi addu'a ku roƙi Allah tabaraka wa ta'ala da wa'innan sunayen. Yadda na faɗi a shirye-shiryen baya cewa ka sanya kowane suna cikin sunayen Allah gaba da, wato game da wanda, wato ka sanya kowane suna cikin sunayen Allah, ka zaɓi wani suna cikin sunayen Allah wanda ya daidai da irin bukatanka. Na buga misali sau da yawa. Kana neman arziki ka kira Ar-Razzaq, kana neman lafiya ka kira Ash-Shafi, kana neman Allah tabaraka wa ta'ala ya jibinci al'amarinka ka kira Al-Wakil da sauransu. Shine ma'anan fad'uhu biha. Allah ce wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i, karabida wa'inda suke karkacewa a game da sunayen Allah, suke ɓacewa a game da sunayen Allah, ka kiyaye su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ɓata a cikin sunayen Allah wato haɗari ne babba. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ja mana kunni game da wato ɓata a cikin sunayen Allah. Ɓata a cikin sunayen Allah na da yawa, ko kuma suna da wa'insu nau'o'i wa'inda suka fi fitowa fili. Daga ciki Allah ya raɗa ma kanshi suna, ka ce bai da wannan sunan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana da suna kaza, misali Ar-Rahman, Ar-Rahim, ka ce ba sunan Allah ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sunan shi Ash-Shakur, ka ce ba sunan shi ba ne. Ka yi inkari, ka karyata wannan sunan. Lallai haɗari ne babba, dole mu guje shi. Sa'an nan daga cikin wato laifi ko ɓata ko karkacewa a cikin sunayen Allah, ka raɗa mishi sunan da ba nashi ba, bai sama kanshi wannan sunan ba.
Annabin shi bai sa mishi wannan sunan ba, ka sa mishi wannan sunan. Sa'an nan daga ciki Allah tabaraka ta'ala ya kira kanshi da wani suna, ka ji a ranka cewa wannan sunan irin sunan bawa ne wane, wannan suna da yake ba da sifa iri kaza irin sifan wane ne, wannan bata ne cikakke cikin wato sunayen Allah da sifofin shi, wanda Allah tabaraka ta'ala kuma baya bari. Daga ciki shine ko yadda kafiran Makka suka yi a baya, shine su raɗa ma sunayen gumakansu suna daga sunan Allah, kaman Allah sai suka ce Allat, Al-Aziz suka ce Al-Uzza, Al-Mannan sai ce Al-Manat. Sunayen gumakansu ne sai suka ɗauko shi daga sunayen Allah, suna nufin wai wa'innan gumakan nasu ma suna tarayya da Allah a cikin suna da sifofi. Duka wannan bata ne a cikin sunayen Allah, kuma za su iya kai mutum kafirci idan bai yi hankali ba. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiba mun filin ya ƙare, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه